Labari ne muka samu wanda ya kamata dole a kawo muku saboda ku san me ake ciki, wace waina ake tunawa, kuma wace wainar za a dafa yanzu saboda kowa ya samu. Inda yanzu muka samu labarin wato sojojin Rasha da suke cikin Mali za su koma gida. Shin abubuwan da suke cikin zuciyarku da suke cikin zuciyar wasu inda ake ta yin magana akan ko kuma to menene ya faru da za su koma? Ba wani abu bane ba ya faru, abu ɗaya ne. Kafin mu kawo muku dalilin da yasa za su koma gida, muna so ku yi mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa saboda wannan irin labarai da muke kawo muku shi dab da wayoyinku da akwatin talabijin ɗinku. Sojojin Rasha dai za su koma ƙasarsu ne a dalilin yanzu kwantiragin su da suka yi da Mali ya koma, shi sa dole za su koma gida. Inda a gefe muke ta jin wasu raɗe-raɗi, ana ta yin gutsiri-tsoma da wasu maganganu na cewa to ai zaman da suka yi ba abin da suka tsinana a can ɗin, tunda dai har yanzu ba a samu zaman lafiya ba. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku labarin nan shekaran jiya inda sojojin Rasha suke taimakawa Mali domin su ga cewa sun kakkaɓar da 'yan ta'adda, wato musamman ma waɗanda suke tada yunƙurin suke ikirarin suna 'yan ta'adda na Azawad. Wannan ƙungiya ta Azawad ita ce take a Mali wadda take yin aikin ta'addancinta a Mali. Wa'annan sojojin Rasha su ne suke taimakawa sojojin Mali domin ganin cewa ba su ba su nasara a kan Malin ba, saboda yawancin abubuwan da suke yi suna ba su cikas da wasu abubuwa. Inda muka ji ana ta raɗe-raɗi, ana ta gutsuri-tsoma akan wannan batu. A ɓangare ɗaya kuma sun ce to ai dama haka kwantiragi yake, dole idan lokaci ya yi to dole ne a je a sake wani sabon kwantiragi ɗin sannan sai kuma su dawo. A wata majiya kuma a wani ɓangare shi kuma sun yaba wa sojojin Rasha saboda har yanzu tunda ake ta ba ta kashi a wannan shekarun, sojojin ne dai suke cin mummunar kuma nasara, su ne suke cin nasara akan 'yan ta'adda da suke buwayar wato ita ƙasar Mali ɗin. Amma mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da ake kawowa, inda wasu kuma suke ta cewa to ai waɗanda suke faɗan irin waɗannan maganganu ba wasu bane ba, wato Faransa ne waɗanda aka kora a wancan lokacin, su ne suke ta zuwa su shiryo makirce-makircensu domin dai su ga an ɓata wannan alaƙa da take tsakani da Mali da kuma gwamnatin Rasha. Rubuta mana a comment section, kai kuma menene ra'ayinka akan waɗannan maganganu da wannan maudu'i da rahoto da muke kawowa inda ake ta tattaunawa a kai a kansa a yanzu? Rubuta mana a comment section AMD TV Hausa.